Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasance a cikin wannan tashar namu mai albarka ta Tsaraba TV. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin, ku tabbatar kun danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A yau ne za mu koyar da darasi akan wani application wanda za ka ɓoye dukkanin sirrikanka da ya danganci rubutu. Kamar alal misali, wayanka zai iya ɓata ko kuma ka yi restore ɗin wayanka, sai dai yanda ya kasance wannan application ɗin zai ajiye maka wannan rubutu, sirrinka na rubutu da kai a ciki. Insha Allahu za mu tafi gadan-gadan domin ku ga yadda za a ɗauko wannan application ɗin. Bayan mun shigo Play Store, za mu je mu taɓa searching domin mu rubuta sunan wannan application ɗin mu ɗauko shi. Za mu taɓa searching, sai mu rubuta Notebook 2020. Bayan mun rubuta Notebook, sai mu taɓa search. To bayan ya yi searching, zai nuno mana fuska kamar haka. Ga sunan application Notebook ɗin da yawa. Wanne ne za mu ɗauko? Wanne ne muke magana a kai? Za mu zo mu ɗauko shi, ga shi nan a nan. Sai mu taɓa wannan application ɗin. Bayan mun taɓa shi, me zai nuna? Zai nuna mana install. Abun da ya sa kuka gani bai nuna min installing ba, saboda na riga da na ɗauko da wannan application ɗin, ina da shi. Bayan kun installing, sai mu zo mu shiga wannan application ɗin. Ga shi nan application. Bayan mun shiga wannan application ɗin, ya nuna mana ga sign in, ga create account. Wanne ne? Ga sign in, bari in nuna muku. Ga ya nuna mana sign in. To kaga mu ba zai muyi sign in ba, dole sai dai muyi create account saboda mu create one, sorry, create one yasa, saboda mu bamu da account a kai. Ga create one ɗin a nan. To sai mu zo mu taɓa create one. Bayan nuna mana mun taɓa create one, me za mu yi a nan? Za mu sa email namu da password namu. Sai mu nemi email namu wanda muke amfani da shi, wanda ba za mu manta ba, mu sa shi. Yanzu bari mu nemi email mai amfani mu sa shi, sai mu ce Tsaraba TV, Tsaraba TV, Tsaraba TV 123. Wannan shine email da za mu yi amfani da shi. @gmail. To sai ka tabbatar ka sa email naka wanda ba za ka manta ba, email naka. Bayan ka sa email naka, sai ka zo ka sa password wanda ba za ka manta shi ba. Yanzu bari mu sa password wanda ba za mu manta shi ba. Kaga mun sa 123456. Bayan mun sa, me za mu yi a nan? Za mu zo mu danna register. Kuma ga register a nan, sai mu zo mu taɓa register. Ah, sorry, ba mu buɗe datan mu ba. Sai mu taɓa register. Bayan mun yi register, kun ga zai buɗe mana fuska kamar haka. Bayan ya buɗe mana fuska, in kuka kula a nan ƙasa za ku ga wani round haka, wani round haka da alamun plus a tsakiya. Sai mu taɓa shi domin mu fara wannan rubutu da muka ce za mu yi shi. Sai mu taɓa title. Wannan title ɗin shine za ka sa sunan kaman wannan sunan wannan abun da za ka ajiye a kai, sai ka sa title ɗinsa. Yanzu bari mu ce ajiya, title ɗin mu ajiya ne. Wannan shine title. Wannan ina ba ku misali ne game da abun. Sannan bayan ka sa ka description, a nan ne za ka rubuta abun da kake so ka ajiye. Wannan shi title naka ne, saboda da ka shigo fuskar bayan mun saving za ku gane abun da nake nufi. Sai mu ce, yanzu mu ce salam, salam, mu ce da fatan Ga na ce salam, da fatan kuna lafiya. Ɗauka wannan shine ajiyan da zan yi. Wannan misali ne nake muku. Me za mu yi bayan mun yi haka? Ce mun gama ko kuma a'a, ko nan gaba za mu zo mu ci gaba, za mu zo mu yi, sai mu ce to me za mu yi? Za mu danna save. Bayan mun gama abun da za mu ajiye, za mu zo mu danna wannan abun. Bayan mun za mu zo mu danna shi, shine save. Bayan mun danna shi, kun ga me yayi saving. Kun gani yanda nake gaya muku kamar wannan title ɗinmu, kun ga ga title ɗinmu ya fito a nan. Kun ga ga title ɗinmu ya fito. Ga title ɗinmu ya fito a jiya. To bayan wannan kuma me za mu yi? Mu ɗauka mun yi wannan ajiyan. Mun ga ajiya. Muna so mu yi creating wani ma bayan wannan, za mu sake danna wannan. Sai mu ce to ga title ɗinmu yanzu. Wannan misali ne kawai zan muku. Mun sa title, sai mu zo mu sake haka. Sai mu ce 1 2 3 4 5 6 7. To wannan duk misali ne nake muku yanda za ku yi wannan. Sai mu sake taɓa save. Bayan mun saving, kun ga abun da muka yi saving. To me za mu yi a nan? Ya za mu san wannan application ɗin lalle ya ajiye mana wannan abun? To sai mu fita a wannan bidiyon, mu exit. Bayan mun fita a wannan application ɗin, ya za mu yi? Yanzu bari mu mai da application ɗin mu sabo. Bari mu je setting, mu mai da application ɗin mu sabo. Mu zo mu shiga apps and application. To za mu yi, sai mu zo mu taɓa gashi nan notebook. Sai mu zo mu yi mai da shi, mu shiga clear storage. Bayan mun shiga, za mu clearing storage ɗinsa. Za mu yi clearing ɗinsa, ga zai zama sabo kamar ba mu taɓa yin amfani da shi ba. Yanzu zai zama kamar yanzu muka ɗauko shi. To yanzu bari mu gwada shiga, sai mu sa email namu da password da muka register. Yanzu za mu shiga tunda muna da account, yanzu login kawai za mu yi. To bari mu shiga, sai mu yi login. Sa sorry. Sai mai password namu, in ba ku manta ba, password namu mun sa 123456. To ina fatan kama haka ne na sa. Bari mu danna login. Bayan mun gama sa email da password namu, sai mu zo mu danna login. Sai mu danna login, ga login ɗinmu a nan. Sai mu danna login. To bayan mun yi login, kun ga wannan ajiyan da muka yi, gashi nan yana nan. Gashi nan mun sa ajiya title namu na farko, sai na biyu wannan kam mun rubuta shi ne saboda kusan lalle wannan application ɗin yana aiki. Kun gani? Gashi nan, salam, da fatan kuna lafiya. Sannan kuma inda kamar misali kana so ka ce ko ka ci gaba da rubutun ka ne, za ka zo ka taɓa wannan alamu na fensir ɗin. Wannan alamu na fensir ɗin. Sai ka zo ka taɓa shi haka. To bayan mun taɓa shi haka, sai mu taɓa ko ina a jikin wannan screen ɗin ana. Muna taɓa shi, zai fito mana da inda za mu yi rubutu, sai mu ci gaba da rubutunmu daga inda muka tsaya. Wannan shine ga a nan ne muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Saboda kada ku manta, ku tabbata kun danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.